Bisa lokacin da masu harkar fina-finai suka zo suka ce za su fara tarihi na sahabbai ko na annabawa, lajanar malamai a ƙasar Masar ta ce abu biyar ba a saka shi a fim. Ba a saka Allah a fim. Wani ya fito ya ce shi Allah ne, ko a nuna wata murya ko wani haske ko wani sauti ko wata inuwa ko wata kama a ce wannan Allah ne, ba a wannan. Malamai suka ce san ba su yadda ba a yi wannan. Na biyu suka ce ba a wasa da mala'ika. Ba za a fito da wani mutum da wata sifa ko wata kama a ce wannan mala'ika ba ne, ko a masa kunnuwa, ko a masa fuka-fukai, ko a masa zane, ko a masa mummuna, ko a yi shi kyakkyawa, ko a yi shi da wata kama a ce wannan mala'ika ne, ba a wasa da mala'ika. Na uku, annabawa. Ba za a ce wannan annabi kaza ba ne, kamar da wasu 'yan Iran suka yi wani fim wai shi Annabi Yusuf, suka nemo wani ɗan fim suka ce ya fito a Annabi Yusuf, ko irin wanda Yahuda suka yi, suka fito da wani mutum suka ce Annabi Isa ne. Suka ce ba a wasa, ba a saka wani mutum a annabi, annabi ba abun wasa ba ne da za a nemi ɗan fim, a nemi ɗan dirama a ce ya fito a annabi. Suka ce ba a wannan. Wannan ukun suka yi ittifaki da Allah da mala'iku da annabawa ba a wasa da su, ba a saka wani mutum komai kirkinsa, komai nagartarsa, domin shi annabi zaɓin Allah ne. Bai kamata wani ya kwaikwayi annabi ba. Suka yi ittifaki akan ukun nan, sai suka yi saɓani akan sahabbai. Shin za a iya fito da wani mutum a ce wannan ya fito a sahabi ko ba za a yi ba? Wasu daga cikin malaman suka ce ba za a yi ba, su ma sahabbai sun ci darajar annabawa, su ma ba za a yi sahabin wasa ba. Wasu kuma suka ce ba laifi a yi inda nufin a ɗaukaka darajar sahabin ne, inda nufin a nuna wani jarumta da wani halin kirki da ya ba da nufin a ɓata shi ba. To wannan saɓanin na ƙarshe akan abin da ya shafi sahabbai shine yasa aka yi fim ɗin The Message, Ar-Risala. Wasu wato dangane ga fatawan malaman da suka amince a kenan, wanda ba su amince ba kuma suka yi ta sukan fim ɗin, har shi wanda ya shirya fim ɗin aka kai masa hari a ƙasar Siriya, aka kashe yayansa, shi kuma ya sha da kyar ga wasu 'yan zafin kishi da suke ga an wa addini izgili. To daga na aka buɗe, wasu malaman suke yin fatawa a yi na sahabbai, shi ga an yi na Umar, an yi na Abubakar, an yi na Khalid bin Walid, an yi na sai ko malamai irin su Imamu na Malik, malaman mazhabobi da sauran manyan malamai, su ma duk zaka ga ana yin fim. To waɗanda suka ce a yin sai suka ce to a lura da abubuwa guda huɗu. Na farko, wanda za a ɗauko, a ɗauko mutumin da mutumin kirki ne zalla, ba irin ɗan fim da zai fito yau a karuwa, gobe a ɗan daudu, jiba a kaza, gata a kaza ba. A'a, ɗauko wanda kullum a gan shi an ga mutumin kirki. Sannan na biyu, a tabbatar abubuwan da zai yi ɗin abubuwan da za su ƙara fito da darajar sahabin ne da aikinsa, ba ƙarya ba. Ba za a nuna shi ya rungumi mace ko ya yi kaza kuma a ce sahabi ba ne. Ba za a saka wani abu na ɓatanci ko na wata mummunan hali ko ta ɗabi'a ba. Dole ne a yi ƙoƙari a tace abubuwan da za a nuna ɗin su zama sun dace da tarihin. To haka dai suka ba da wasu sharuɗa. Shi yasa dogaro ga waɗannan malaman ɗaya ɓangaren da suka yadda a yi shine ake, waɗanda kuma suka ce ba su yadda a yi ba suna nan akan ra'ayinsu na cewa waɗannan fina-finai da ake yi da sunan an yi fim ɗin sahabbai haramun ne yinsa da kashe kuɗi wajen yinsa da ma kallonsa. Suna nan kuma har yau suna kan ra'ayinsu, ba wanda ya sauke su. Sannan ko ɗaya gurin kuma suna ga halal ne yin da kashe kuɗin da yin da kuma fito da shi kuma halal ne. Su ma suna nan akan ra'ayinsu kuma har yau ba wanda ya canza su. Saboda haka in ka gamsu da wanda suka yi fatawa a wannan ɓangaren, to sai ka ci gaba da kallo. In ko baka gamsu ba, sai ka daina kallon fim ɗin ma gaba ɗaya, ka haƙura. To saboda haka wa ma yaziduhu.